Aka saba na yau da kullun ya sa mutum yake saba shari'a da gangan. Ana so har kullun kai a matsayinka na musulmi, kar wani lokaci ya zo da zai sa ka janye dangane da wannan musuluncin naka, ko kuma ka samu tasgaro dangane da riko da addini. Kowane zamani duk lalacewansa a same kana da riko da addini. Wannan shine abin da ya kamata kai. Al-Imam Muhammad ya ci gaba da cewa
Sai kuma suna cin mutuncin malamai.
Eh, suna faɗin wannan kuma ƙarya suke, saboda Ahlus sunna wal jama'a ya fi kowa kiyaye martaban malamai. Shi yasa ma Ahlus sunna idan ka masa hujja zai ce to yaya malamai suka fahimta? Da kai da zaka ce ai su ma malaman mazaje ne, mu ma mazaje ne, ma mun yi karatu su ma sun yi karatu. Kana faɗa haka akan irin su Ibn Baz ko kuma akan irin su Muhammad bin Abdul ko kuma akan irin su Ibn Taymiyyah, kana ganin yanzu kai ma ka kai ka fahimci na soshi tun da ka iya larabci, zaka iya sa littafin nan tun daga farko har ƙarshe baka samu inda baka sani ba a ciki. Suka ce nahnu rijal wa hum rijal, ko hum rijal wa nahnu rijal. Kuma a hakan ka ce wai kai ne baka rena malamai. Ahlus sunna da za su ce me malamai suka fahimta, komawa zuwa ga malamai, girmama malamai, kiyaye mutuncin malamai. In kai tsani akan malamai, wannan zai iya zama daga cikin abin da yake nuna cewa kana da matsala, kana da kalal a cikin zuciyarka dangane da abin da malaman sai kai. Mu sai a ce ana yi ma'ana cin mutuncin malamai ko ana zubar da mutuncin malamai.